Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu da cewa idan muka nisanci wani babban zunubi, to alkawari ne na Allah ba za mu gushe ba muna cikin alherin Allah dare da rana, safiya da yammaci, hunturu da bazara. A hadisi da ya zo cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha, hadisi na 3364, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iya cewa: "La yazalu nasu bi khairin ma lam yatahasadu." Mutane ba za su gushe ba cikin alherin Allah, ba za su gushe ba cikin alheri matuƙar ba su hasada da junansu. Idan muka nisanci hasada, to kullum muna cikin alheri ne na Allah. Mafhumul mukhalafa, idan kuwa muna hasada da junanmu, to babu kokwanto muna cikin sharri ne, saboda mafhumul mukhalafa ana aiki da shi. Duk time da al'umma ke hasada, to sun fada cikin sharri. Idan kuma ba sa hasada, to suna cikin alherin Allah. Allah ta'ala ya tabbatar da mu a cikin alherinsa. Hasada na kasuwa kashi uku. Kashi na farko shine ka ga ni'ima a wajen wani mutum da Allah ya masa, ko na ilimi ko wani ni'ima ne daga cikin ni'imomi na Allah, sai ka yi fatan ni'imar ta gushe don ta dawo zuwa gare ka. Wannan a musulunci haramun ne. Menene dalili? Saboda Allah yana iya baka ni'imar ba tare da ya ƙwace tasa ba. Na biyu, akwai hassada da ka ga ni'ima a wajen wani mutum, ka so ta lalace ta watse, kai baka ma buƙatar ta, amma dai kar shi ya same ta. Wannan ita ce asalin hasadan mugunta, ita ma haramun ne. Sai na uku shine ka ga Allah ya mutum wani hasada, wani ni'ima, sai abun ya burge ka, sai ka roki Allah ya baka irin wannan ba tare da shi mai ita ya rasa ba, saboda kofofin Allah na da yawa. To wannan ita halal ne, shine alghibtu, shine ka samu ni'imar amma kada nasa ya lalace. Wannan ya halatta a musulunci, kuma shi ake so mu riƙa yi. Duk abin da muka gani muka yi admiring, Allah ba wani, to mu roki Allah ya ba mu ba tare da nasa ya lalace ba. Wannan shi zai sa mu tabbata cikin alherin Allah. Baya ga wannan, idan musulmi ya samu kansa yana hassada, ko kuma mutum ya samu kansa yana hassada, ya zai magance wannan? Akwai matakai kamar haka. Mataki na farko, mu sani cewa wannan abin da Allah ya ba wani da ya burge mu, ba fa wayansa ba ne, Allah ne ya bashi. Saboda Qur'ani ya ce: "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Dukkan abun da kuke da shi na ni'ima daga wurin Allah ne, cikin Suratul Nahl aya ta 53. Na biyu, mu sani cewa mu ma Allah ya mana ni'imomi. Kar ka manta da ni'imar da Allah ya maka, tsaya kana kallon na wani, saboda a jikinka daga kanka zuwa kafarka ba za ka irga ni'imomin da Allah ta'ala ya maka ba. Shi yasa cikin Suratul Nahl Allah ta'ala ke cewa: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha", aya ta 18. Na uku, ka tuna cewa Allah zai iya baka duk abin da kake so ba tare da ya tauye wani koda kwatankwacin digon allura ba. Sai sa Allah ya ce: "Wa atakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha", cikin Suratu Ibrahim aya ta 34. Na huɗu, sai mu dage da yin addu'a. Shi yasa Qur'ani ya karantar da mu neman tsarin Allah daga hasadan mai hasada, "Wa min sharri hasidin idha hasada", cikin Suratul Falaq aya ta 5. Sai na biyar, mu dage mu riƙa ambaton ni'imar mai ni'ima. Duk inda na ga dan uwa na Allah ya masa ni'ima, sai in dage ina ambatanta a cikin jama'a cewa Allah ya wane ni'iman Qur'ani, Allah ya wane ni'iman haƙuri, Allah ya wane ni'iman kaza. Sai muna ambatan ni'imomin, to yana hana mu masa hasada. Idan mu riƙe waɗannan ababe, cikin taimakon Allah za mu samu waraka daga cutar hasada. Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.